والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. والسلام على الحسين.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. نعم.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام. اللهم عجل فرج من بفرجه فرج أوليائك يا رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga manzon rahama salawatullahi alaihi wa ala alihi. Sannan muna miƙa ta'aziyyanmu zuwa ga a'immatu Ahlul Baiti alaihimussalam, har zuwa ga sahibul asr wa zaman, arwahuna liturabi maqdamihil fida. Sannan muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga maraji'anmu da kuma sauran malamanmu, Allah ta'ala ya ƙara musu tsawon rai. A cikin wannan wata na Almuharram da muke haɗuwa domin tunasar da juna akan wannan waƙi'a mai raɗaɗi a cikin zukata, wacce tarihi bai hakaito wani abu wanda ya faru wanda ya yi ko kusa da irin wannan ba, na daga cin mutunci da walaƙanci da kuma abu wanda yake taɓa zuciya saboda ƙunci, wato ita ce hadisa ta Karbala, kisan al'imam Hussein alaihi salam da kuma iyalan gidansa. A cikin wannan tunatarwa, insha Allahu, za mu yi magana ne akan Al-Abbas alaihi salam, wato Abul Fadl Abbas ibn Ali bin Abi Talibin alaihi salam. Wane ne Abul Fadl Abbas? Abul Fadl Abbas ya kasance ɗan ɗan Imam Ali alaihi salam, wannan wadih. Imam Ali shakhsiya ma'arufa, ba buƙatar sai mun tsaya mun yi bayani akan wane ne Imam Ali alaihi salam. Wace ce mahaifiyar Abul Fadl Abbas? A lokacin da Imam Ali alaihi salam ya so ya yi aure, sai ya zama na cewa ya tuntuɓi ɗan uwansa Aqil, yake ce mashi, ka nemo mani mata wacce jarumta ta haifa domin ta haifa man da sadauki kuma ta kasance 'yar gidan mutunci. Take sai Aqil yake ce mashi, ai ka auri Fatima bintu Hizam al-Kilabiyya, ita ce ake malakabi da maza Ummul Banin. Wato tun nan wurin in mun lura cewa Imam Ali alaihi salam daman ya tsara kuma ya haɗaɗa cewa yanzu yana so ya haifi ɗa wanda yake maza sadauki. Sannan a wurin tasmiya Abbas, Abbas idan muka duba a luga yana nufin zaki, wato zakin da zakuna ke jin tsoron shi. Kenan ka kasantuwar Abul Fadl Abbas alaihi salam jarumi, wato wannan ba ya faru ne bisudufa ko kuma juzafan ba. Wannan mata, wato Ummul Banin salamullahi alaiha, ta kasance tana da matuƙar sallamawa da kuma biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam, saboda ‘ya'yanta baki ɗayansu ta bada su, ta sadaukar da su a wurin kare al-Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam a filin Karbala, kuma dukka an kashe su. Kuma a lokacin da aka dawo daga yaƙin Karbala, bata tambayi ko ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ba, bal abin da take tambaya shine ina Hussein, ina Imam al-Hussein, ina shugabana al-Hussein alaihi salam. Lokacin da Imam Ali zai aure ta, haka ta zo tana ce ma Imam Hassan da Hussein, take ce masu, inni dakhaltu darakum khadimatan fahal taqbaluni ma'akum. Ta ce ni Na shigo gidanku ne a matsayin khadima, ‘'yar aiki, shin za ku karɓe ni a tare da ku? Wannan yana nuna maka gaya sallamawarta ga Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Wannan ita ce mahaifiyar Abul Fadl Abbas alaihi salam. Abin da ya sanya muka ɗan ambato kaɗan daga cikin tarihinsa, saboda hakan zai sanya ya zama na cewa mun san wace shakhsiyya ce za mu yi magana a kanta. Duk da cewa Abul Fadl Abbas yana ɗaya daga cikin waɗanda tarihi ya zalunce su, wato mazlum ne tarihiyan, saboda me? Ba za ka samu bayani dalla-dalla a cikin littattafan tarihi akan rayuwar shi ba, daga kaza, daga marhala ta kaza zuwa marhala ta kaza, saɓanin sauran waɗanda suka gabace shi da kuma waɗanda suka zo bayansa. Masala, in ka ɗauki irin Manzo sallallahu alaihi wa alihi, Sayyida Zahra, al-Imam Ali alaihi salam, za ka ga duka akwai da tarihin su ga yanan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Amma su Abul Fadl Abbas sai ya zama na cewa waƙi'a Ashura ita ce ta cinye duka tarihin nasu. Saboda haka idan ka zo zaka ba tarihin su yanzu, kawai abin da zaka iya faɗa shine abubuwan da suka faru a waƙi'a Ashura. Allah ya sa an fahimta. Jayyid. To saboda haka Abbas alaihi salam ya koya daga wurin babansa adalci. Mun san cewa Imam Ali alaihi salam shine shugaban adilai. Sannan ya koyi jarumta, wannan wadih, sannan kuma da tsayawa akan gaskiya da kuma yaƙinin da bai tangal-tangal. An gane ai. Sannan kuma daga wurin mahaifiyarsa fa ya koyi tsarkin niyya, wato al-ikhlasu fi niyya, saboda ta tsarkake niyyarta a cikin komai, sannan kuma ta sallama ma Allah subhanahu wataala, sannan da kuma biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma da faddala wani a kanta. Shi ya sanya za mu ga baki ɗaya cikin rayuwar Abbas alaihi salam ya faddala imamin zamaninsa a kan shi. To wannan ma ya koya daga wurin mahaifiyarsa. Sannan kuma da cikakkiyar sadaukarwa. Duk za mu zo da wannan bayani insha Allah dalla-dalla yadda abubuwa suka faru a filin Karbala da Abbas alaihi salam. Sannan Abul Fadl Abbas ya kasance tun yana ƙarami yana tare da Imam Hussein alaihi salam. Kowane lokaci suna tare. Hatta akwai yaƙi da za a yi wanda Imam Ali ya tura su su uku, da Imam Hassan da Imam Hussein da shi Abul Fadl Abbas. Kowane ya zama kamar shine kwamanda a cikin runduna ɗin. Saboda haka tun suna ƙanana tare suka taso, kuma yake ba Imam Hussein kariya tun suna ƙanana. An gane ai. Jayyid, wannan kenan. Sannan Abbas alaihi salam ya kasance yana da tsananin sallamawa da kuma biyayya ga Imam Hussein alaihi salam. An gane ai. Bai taɓa zamewa daga wurin biyayya ga Imam ba, sannan kuma bai taɓa yin tako ko guda ɗaya ba ba tare da izinin Imam ba. Wato bai taɓa saɓa mashi ba, sannan kuma bai taɓa shiga gaban shi ba. An gane. Saboda me? Abbas ba yana ɗaukar Imam Hussein alaihi salam a matsayin ɗan uwa kawai ba. Eh, tunda babansu ɗaya. So ba yana ɗaukar shi yanzu a matsayin cewa wannan ai ɗan uwana ne, to saboda haka ni da shi kusan la. Yana kallon shi a matsayin shugabansa, sannan kuma imamin zamaninsa, bal muftaradu da'a, wato wanda wajibi ne a yi masa biyayya. Haka Abbas alaihi salam yake kallon Imam Hussein alaihi salam. An gane. An ruwaito cewa Abbas alaihi salam bai taɓa kiran Imam Hussein da sunan shi kai tsaye ba, sai dai ya ce me ya sayyidi, ko ya maulai, ko kuma ya Aba Abdullah. Ajib. Bai taɓa kiran sunan shi kai tsaye ba, kuma duk da cewa ubansu ɗaya, dukkansu Imam Ali alaihi salam ne ya haife su. So wannan in akwai abin da yake koya mana, to shine tsananin girmamawa da biyayya da kuma shi Abul Fadl Abbas alaihi salam yake yi wa ɗan uwansa Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Sannan idan muka duba za mu ga cewa Abbas ya san cewa bin Imam Husaini alaihi salam zuwa Karbala, wato bin shi da ya suka fita zuwa Karbala, ya san cewa mutuwa ce, amma haka bai yi ɗar ba, bai ji wani abu a zuciyar shi ba, haka ya bi Imam Husaini alaihi salam ba tare da shayin wani abu ba, kuma ya yadda ya sallama cewa yanzu shi zai sadaukar da ransa akan Imam Husaini alaihi salam. Lalle wannan Ba ƙaramin mauƙifi ba ne da mutum zai ɗauka a rayuwarsa. Ga wani abu nan cewa yanzu ka san cewa abin nan in na tafi mutuwa ce. So amma saboda mai mutuwa fi sabilillahi ce a wurin abin da Allah yake so, to ba za ka yi ɗar a wurin yanke hukunci ba, kawai za ka tafi. An gane. Jayyid. Sai abu na uku da za mu magana shine jarumtar Abul Fadl al-Abbas a ranar Ashura. Da yawan mutane da yake abin da aka sani akan Abul Fadl Abbas shine abin da ya faru da shi a ranar Ashura. Sai ake ɗauka kawai kamar nan ne kaɗai inda Abbas alaihi salam kamar ko ya fara hita yaƙi ko wani abu mai kama da haka nan. La, ba haka ba ne. Abul Fadl Abbas hatta a yaƙin Siffin an ruwaito cikin wasu ruwayoyi cewa ya fita yaƙin Siffin kuma ya gwabza faɗa, bal akwai wani mutumi da ya kashe wanda mutumin ana lissafa shi a matsayin shi kaɗai yana daidai da mutum 1000, amma Abbas haka ya kashe shi, kuma ya kashe mutane jarumai sadaukai a yaƙin Siffin. Saboda haka daman tun can fil azal jarumi ne, kuma mun yi bayanin daman yadda aka samar da shi. Sannan akwai kuma wani abu, idan aka ce Abbas, galibin mutane suna ɗauka cewa ai Abul Fadl Abbas matashi ne wanda bai yi aure ba. La, ba haka ba ne. Abbas alaihi salam ya yi aure, ya auri wata mata da ake ce ma Lubaba, wadda ta kasance jikanya ce ga Abbas ɗan Abdulmuttalib alaihi salam. An gane ai, wato jika ce ga Abbas ɗan Abdulmuttalib. Kuma ta haifa mai ‘ya'ya, daga cikin ‘ya'yan akwai Ubaidillah, sannan akwai kuma Al-Fadl. Shi wannan Fadl ɗin shine wanda ake ma Abbas alkunya da cewa Abul Fadl al-Abbas, ko ba a lura ba. Saboda haka Abbas alaihi salam daman jarumi ne, sannan kuma ya kasance tun kafin waƙi al'ashura daman yana halartar yaƙoƙi. Imam Ali alaihi salam yakan tura shi wurin yaƙoƙi da sauransu. Jayyid. A ranar Ashura Abbas ya kasance tun da aka fito a cikin rundunar Imam Hussein alaihi salam shi ne mariƙin tuta, wato hamilul liwa, shi ne yake riƙe da tuta. Ka san cewa a cikin runduna idan tuta tana tsaye, to wannan yana nuna cewa rundunar na har yanzu ma zalat ƙawiyya. To shi ya sanya idan sahabban Imam Hussein suka gano tuta Abbas a tsaye, to suna samun ƙwarin gwiwa, suna kuma samun dakewa. Shi ya sanya da'iman Abbas shine yake zama mariƙin wannan tuta. Saboda me? Saboda ya ƙarfafa zukatan su sahabbai na Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Jayyid. A waƙi a Karbala abubuwa da yawa sun faru waɗanda ba zai zama na cewa mun kawo su tafsilan ba, la, za mu taƙaita ne kawai akan abubuwan da suka faru a ta ɓangaren shi Al-Abbas alaihi salatu wassalam. Lokacin da ƙishi yayi ƙishi, ya ce annahu lamma ishtadda al-atshu ala al-Husaini wa ahli baitihi, lokacin da ƙishi ya tsananta akan Imam Husaini alaihi salatu wassalam da kuma iyalan gidansa. Da'al Abbas, sai ya kirawo Abul Fadl al-Abbas alaihi salam, wa amarahu an ya'tiya bil ma, sannan ya umarce shi da ya zo ya je ya ɗebo ruwa. Kun san a wurin ɗebo ruwan nan akwai kogin Furat, wanda nan ne aka katange aka hana su Ahlul Bait alaihi salam su je domin su sha wannan ruwa. Umar ɗan Sa'ad la'anatullahi alaihi ya sanya mutane kimanin mutum 4,000 domin su yi gadin wannan ruwan don su hana Abbas da Imam Husaini da iyalan gidansa su isa ga wannan ruwa ɗin. To lokacin da Abbas ya hito sai ya je wurinsu yake masa magana cewa ga ɗan manzon Allah yana son ku ba shi ruwa ya sha da iyalansa. Ya yi ɗauki lokaci tsawo bai sha ruwa ba, ku ba shi ruwa ya sha da iyalansa. To a lokacin ne suke cewa to duk abin da zai faru ba zai sha wannan ruwan ba. Bari ku ji irin sallamawa ta Abbas alaihi salam. A nan wurin bai da abin da zai ce masu ne, Saboda sun ce ba in kuna so ku sha ruwa to sai dai idan zai sallama ya yi bai'a ga Yazidu la'anatullahi alaihi. Sai ya koma wurin Imam Hussein ya ce, to ya Imam, ka ji abin da suke cewa. To shi kuma Abbas alaihi salam, Imam Hussein lokacin da Abbas yake gaya mai cewa ka ji abin da suke cewa, sai yake cewa to shikenan kawai ya je ya ɗebo ruwan, saboda yanzu yara da mata suna ta kuka akan ƙishi, to saboda haka ya je ya ɗebo ruwan kawai shikenan. To da Abbas alaihi salam ya tashi sai ya fita, ya je ya shiga cikin wannan runduna wacce ta tsaya take gadin wannan ruwa ɗin, ya fasa su, ya isa zuwa ga ruwan. An gane ai. Insha Allah, na ga lokaci yana kusanto mu, saboda haka za mu tsaya a nan wurin. Saboda haka a halka ta gaba insha Allah za mu ji yadda Abbas ya isa wurin ruwa da kuma abubuwan da suka faru insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.